Wannan duk wanda bai mai da hankali ba akai ba zai gane abin da nake nufi ba. Saboda mutane abin da suka saba shi da in sun samu raka'a biyu na ƙarshe, to yanzu tashi sai su yi ta kawowa mai Fatiha da sura, waɗannan kuma sun riga sun wuce, su ne na farko, don ba a fara sallah daga ƙarshe. Kwana faro ta daga ƙarshe? A magana za ka yi ba shiga fata malam ba, sai ka ce ana farawa. To ba a fara sallah daga ƙarshe. Don haka rakawai guda biyu da ka samu masu Fatiha ɗin nan kaɗai wanda liman yake, a ƙa'idar ilimi shine su ne rakawo'inka na farko, kuma an ɗauke maka surar da kake duk tunani saboda liman ya ɗauke wannan. Don haka waɗannan rakawo'i guda biyu da ka samu su ne masu Fatiha da sura. Idan liman ya sallame za ka cikato guda biyu, to Fatiha kare za ka karanto. Ko ba gane ba? To wannan ita ce rasikh. In ka dubi Minhajul Muslim ya ce ar-rasikh fil ilmi, da sahabbai abin da suka tafi kenan akai. Amma idan ka bi fuqaha'u, wasu za ka samu suna da sabanin wannan. Su sabanin da suke da shi shine idan ka taso cika biyun da ka kawo su ne masu Fatiha da sura. To kuma idan kai haka ka wantsila sallah kenan, samanta ya koma ƙasa, ƙasanta ya koma sama. Don ba inda za a yi sallolinka raka'o'i biyu na ƙarshe su zama su ne masu Fatiha da sura. Idan kai haka sallar ka za ta je a kife ne, ta ka za ta tafi ba da ƙaho ba. Kuma ku gane maganar ba ne? Wannan na san sabon abu ne, kuma shine tabbatacce a ilimi.